Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne, kashi na 22. Cikin kuka na ce, haifar shi zan yi kamar yadda ake haifar kowane irin yaro, domin hakan zai fi min sauƙi da sassauci akan kashe rai. Ni fa ina ƙara faɗa muku, ni ba mutuniyar banza ba ce da za ku sa ni na siffantu da siffar mutanen bari. Mari Anti Khadija ta rufe ni da shi, ta yi ta duka na tana faɗin ke ma kenan mu ne mutanen banzan. Kawu Baffa ne ya dakatar da ita, ta koma ta zauna tana haki. Kallo na yayi ya ce, magana ta ƙarshe Aisha, ki tashi ki je ki sako hijabi mu je, likita yana jiran mu don a cire cikin jikinki. Faɗin kawu yana kafe ni da ido, ni ma cikin babu wani tsoro a raina, don already an riga an zo inda zuciyata ta fara karkashewa. An zo wajen da bana tsoron ta mutu ko ta yi rai. An zo wajen da fushin wani ko tunani zai juye min baya bai firgita ni ba. An zo wajen da zuciyata ke ingiza ni na yi duk abin da nake ganin shi ne daidai, domin kuwa na zo wuya. Babu tsoro na ce, kawu ni ma magana ta ƙarshe, ba zan iya zubar da ciki ba. Wannan ba laifinku ba ne kuma ba nawa ba. To a kan me zan bari ku yi laifin da ya fi nawa, ku yi laifin da ya fi na mai laifin muni? Kawu duk wuya duk tsanani ba zan iya kashe rai ba. Kallo na dukansu suke cike da alhini. Kawu ne ya ce, to ko sai dai ki zaɓi ɗaya a cikin biyu, ko ki yarda a cire cikin jikinki don rufe asirinmu da naki, ko kuma ki san inda dare ya yi miki. Bai gama rufe baki ba na miƙe, don dama na san ƙarshen tuka-tuka tik. Cikin ruwan hawaye na ce, ba zan taɓa manta alherin da kuka min ba. Na gode sosai, Allah ya muku tukuici a gidan aljannar Firdausi. Kun yi iya yadda za ku iya, ragowar ku bar ma Allah, baiwar shi zai ji da ita. Na yi magana ina ƙoƙarin ficewa a falon. Wannan karan Yaya Husaina ce ta dakatar da ni tana faɗin, yanzu akan ki bi umarninmu kin gwammace ki shiga duniya? Aisha, ashe duk abin da kawunki ke faɗi gaskiya ne. Mu za ki gwadawa ba mu isa da ke ba, mu za ki tozarta ki wulaƙanta, mu za ki gwadawa iyakarmu a kanki. Yanzu Aisha, shiga duniya shi ke miki marmari da cikin shege? Hawayen da ke zirara a saman fuskata na share sam. Na ce, kar ki damu yaya, shi ma hakan daga Allah ne. Na faɗi ina ƙoƙarin fita. Kawu Baffa ne ya dakatar da ni ta hanyar faɗin, to ko idan kika tafi ki tabbatar baki sake waiwayar mu ba, kamar yadda kika bar mu, mu ma za mu bar ki, bari ko na har abada. Babu mu babu ke, ko a hanya kika gan mu kika ga ɗayan mu kar ki nuna kin san shi. Wannan ita ce dokar, idan kin yarda za ki iya tafiya. Aisha, a shiga duniya lafiya. Hawaye na sake sharewa yayin da nake murmushi cikin fitaccen sauti na sake faɗin, babu komai kawu, shi ma hakan daga Allah ne. Ina da sa aya na fice musu daga falon. Da Yaya Sadiq na ci karo a waje yana safa da Marwa, kallo na yi a wulaƙance ya ce, yaya Aisha, kin yarda za ki zubar da cikin? Ban iya ce mai komai ba face girgiza mishi kan da na yi. Murmushi ya saki kan ya ce, good, kin taimaki rayuwarki, dan zubar da ciki ba zai sa na zauna da fasika ba. Yana faɗin hakan ya bi ni da harara. Tafiya zan yi ya kuma shan gabana kan ya ce, ban sani ba aurenmu ya yi ko bai yi ba. Dama tun ranar da kika min wannan akuyancin nake neman hanyar rabuwa da ke. Na rasa, sai gashi cikin ruwan sanyi rabuwa ta zame mana dole. Ya yi magana yana saka hannun shi aljihu kan ya ce, ga wannan Aishatul Humaira, na saki ki saki uku dan ba zan iya zama da fasika irin ki ba. Yana faɗin haka ya miƙo min farar takardar. Kallon shi na yi yayin da idona ke ruwa na karɓa. Hawaye na bin fuskata. Ina saka hannu na karɓi takardar, na ga ya wuce ya bar gurin. Kuka ne ya sake ƙwace min. Sai na ji ina nadamar ma zuwa na duniya gaba ɗaya. Amma tunawar da na yi a duk inda ɗaya da ya faru, duk abin da ya faru, duk abin da ya faru da ni babu laifina. Ya sa ni share hawayena. Kuskure ɗaya na san na yi na ƙin yarda da Laila ‘yar uwata akan abin da ta zo min da shi. Kuma shi ma a ganina ai ba laifina ba ne kan.
Ka zauna da kowa zuciya ɗaya. Babban tashin hankalina shine ban san kuma inda zan nufa ba a halin yanzu. Kuka nake mai ƙarfi yayin da nake kiran sunan Ubangiji akan duk wuya kar ya bari na wulaƙanta, duk da su Anti Marwa sun ce babu kalar wulaƙantar da ban yi ba. Sai da na yi kukana mai isata sannan na haɗa kayana iya wanda zan iya kafin na ɗauki hanyar komawa garin Kano. A hanya na tsaya na ci abinci, don kuwa Allah kaɗai ya san yunwar da nake ji. Direct gidan Adnan na nufa domin kuwa ina son karɓar mukullin gidanmu don na gaji da yawon da nake a gari. Ina son na fara lissafin riƙe kaina. A estate ɗin gidan shi na sauka, direct na shiga duk da mai gadi ya so hana ni shiga, amma ganin wai a cewar shi muna kama da matar gidan ya sa shi bari na shiga. Shigowa ta compound ɗin gidan ya yi daidai da fitowar Adnan da amaryar shi Bilkisu yana tafe tana bin shi a baya. Cikin shiga ta alfarma, kallo ɗaya zaka musu ka fahimci hankalinsu a kwance yake. Daga nesa na ƙare musu kallo ina idona kuma ya sake sauka akan motar da Adnan ya siya min a harabar gidan. Ko ban sani ba, na san a matsayin ta Bilkisu take. Na yi mamakin yadda aka yi motar ta zo gidan, amma kuma sai na daina mamakin domin kowa motar a gidanmu take, kuma daman babanmu ya ce min komai nashi a hannun Adnan yake. Lallai Bilkisu babbar jaka ce da har ta yarda ta karɓi abin da yake da sunan nawa ya koma nata. Da a ce Bilkisu mutum ce da ake ta cika mace, hatta gidan da suke ciki ba za ta zauna ba, domin kuwa rabi da kwata na tsarin ginin gidan ma da ni aka tsara shi. Duk da ban shiga cikin gidan ba, zanen gidan a kwanya ta yake. Domin kuwa hatta adadin yawan banɗaki da ɗakuna na gidajen ni ce na faɗa wa Adnan adadin da nake so. Idan kuma ka koma ɓangaren abubuwan da aka haɗa gidan, kama daga irin su windows, ƙofofi, tiles, dukan zaɓi na ne. Don duk abin da Adnan zai siya na gidan sai mun yi video call ya hasko ya nuna min, ko ya turo min da hotunan abin ta WhatsApp sai na ce abu ya yi sannan za a siya. A zo a saka shi. Lallai Adnan ya nuna tsantsar so da ƙauna gare ni. Domin tun da muka haɗu muke tsara yadda za mu yi rayuwa a tare. Ban zayyana muku yadda ya dinga saka ni cikin al'amuran shi ba ne don ba na son ku shaƙi baƙin ciki fiye da yacce na shaƙa. Amma ni duk wanda baya a gabana. Kowa mafarkin shi shine ya yi rayuwa da mai ƙaunar shi tsakani da Allah. Ba wanda zai so ka ko don wata ni'imar duniya da Allah ya baka. Duk da na san a halin da nake ciki yanzu a rayuwata, abu ne mai matuƙar wahala samun mijin aure a gare ni, domin kuwa na gani daga Yaya Sadiq da ya raɗa min sunan fasika. Ko da wasa ban ga ƙaunata a cikin idanuwan shi ba, hasali ma cikin farin ciki ya yanke alaƙar tsakaninmu. Ban taɓa tunanin a duniya wani ɗa zai min kallon mace ba, balle har ya yi tunanin aurata ya sa ni a gidan shi a matsayin uwar 'ya'yan shi ba. Amma duk da haka ban ji zafin rayuwa da rabuwa da Adnan ba, domin kuwa shi ɗin munafiki ne. Bai so ni don Allah ba, don haka ko da zama ya haɗa ni da shi cikin sauƙi zai kassara rayuwata ta wani ɓangaren. Na gode Allah da bai ba Adnan dama mai yawa a kaina ba. Na gode Allah da alfarmar aure bata shiga tsakanina da jaki kuma daƙiƙi irin shi ba. Samun masoyi na aure na gari ga ɗiya mace babbar rahama ce wacce Allah yake ba kaɗan daga cikin mata a wannan duniyar. Na san abu ne mai wahala, abu ne ma wanda ba zai yiwu ba a ce na kasance a cikinsu. Kawar da kaina na yi gefe a sanda na ji hawaye na cin gudu a fuskata, ga Adnan na ƙarasawa ɗaya da ya tsaya yana aiko min da kallon tuhuma. Bilkisu kuma na tsaye ta gefen shi, sam ban yi kuskuren kallonta ba, don dama ba wajenta na zo ba. Duk yacce na zo dakatar da hawaye na kasawa na yi. Cikin hawayen na dubi Adnan da ya fara ƙoƙarin ciro wayar shi daga aljihu, muryata na rawa na ce, Adnan, kar ka firgita, kar kuma ka tsorata, domin ba zuwa na yi na tambaye ka dalilin bari na da ka yi ba.
Zuwa na yi na karɓi key ɗin gidanmu, sannan idan da dama ina so ka bani iya abin da ka ji za ka iya bani na mahaifina. Don kuwa ya juya min baya, na rasa inda zan je na samu sukuni a rayuwata. A yanzu lissafin riƙe kaina na fara, don haka so ɗaya Adnan ka nuna tallafawa game gare ni da tausayawa ga marainiyar Allah, ka bani daga cikin dukiyar mahaifina ko da kaso 1 ne a cikin 100, ina so na riƙe kaina da abin da ke cikinsa. Sannan kukan da ya ci ƙarfina ne ya tilasta ni yin shiru ina ƙoƙarin shanye kukan. A kaskance Adnan yake kallo na ya ce, ke har za ki zo har gidana ki ce na baki daga cikin abin da mahaifinki ya bari? To ni ɗin ubansa ne da kike tunanin ya bani wani abu nashi? Ko kuma ni ne Tajuddin? Ko a tunaninki ni ɗan shi ne da har za ki zo min da wannan maganar banzar? Waye mahaifinki? Me yake da shi? Har me ya ajiye da kike tunanin ban ajiye ba? Ko kuma shaye-shayen da kike ne ya zautar da ke har haka? Kin gama kantalinki a titi, kin zo kina sanar da ni za ki riƙe kanki da abin da ke cikinki. To ina ruwana, ina abin da ya shafe ni, meye damuwata a nan? Ya yi maganar babu kunya bare tsoron Allah. Ko kaɗan ban yi mamakin abin da Adnan ke faɗa ba, domin na shirya jin abin ma da ya fi haka muni. A yanzu ba ni da ƙarfin iya faɗa da su, domin kuwa na dawo ƙarƙashin ƙasan ƙafarsu. Taku ɗaya za su yi su taka ni su shafe labarina. Hawaye na cin gudu a fuskata, na zube a gaban Adnan ina faɗin na ji to ya yi min taimakon saboda Allah. Adnan, ko iya makullin gidanmu ne ka bani na je nake kwana a ciki, don miyagu sun yi yawa a gari, idan na tafi ban san hannun wa zan faɗa ba. Adnan, ka taimaka min saboda Allah da ranmu yake hannun shi. Bilkisu ta sha gaban Adnan cikin tsananin ƙiyayya ta ce, Dan me zaki mata abu kamar kana jin tsoronta? Humaira, ki buɗe kunne sosai ki ji ni, ki buɗe idonki sosai ki kalle ni. Dukiyarki an cinye, ƙarfi ya cinye. Mu ba ma dukiyarki ba, rayuwarki gaba ɗaya muke son hallakawa. Wacce irin shegiyar zuciya gare ki da ba za ki haɗiyi zuciya ki mutu ba? Uban me za ki zauna kalla bayan duk abin da kike taƙama da shi ya ƙare? Uban me kike jira 'yar matattu da ba za ki bi bayan su ba iyayen naki? Ɗagowa ta yi daga gaban mijin nata da ƙarfi kan ta ci gaba da faɗin, Humaira, wannan ya zama karo na farko sannan ya zama na ƙarshe da za ki ƙara zuwar min gida, balle har ki yi gangancin yin magana da mijina. Wallahi kika ƙara aikata makamancin kuskure irin wannan, ina mai tabbatar miki da hannuna zan yi ajalinki. Ta ƙarashe maganar tana hankaɗe ni da ƙarfi wanda ya ja min mummunar faɗuwa a ƙasa. Nan ta kira mai gadi da wani wanda nake tunani shi ma ma'aikaci ne a gidan suka ja ni kamar wata dabba suka fita da ni waje tare da cillo akwatuna na waje. A wajen na kifa kai ina kuka ina roƙon Ubangiji da ya ɗauki rayuwata, duniyar ta ishe ni haka. Don ko na zauna a cikinta ban san me zan yi ba. Ya Allah ka ɗauki raina. Shine addu'ar da nake ta nanatawa. Na fi rabin awa a wajen ina zube ina kuka wanda ke fitowa daga can ƙasan zuciyata. Ban yi zato ba na ga wata mota ta yi fakin a gabana. Jin hakan ya sa ni ɗago kaina. Wasu maza na gani su biyu sun fito daga motar sun yo kaina, kana ganin su ka ga mashaya. Ɗaya da waya a hannun shi yana faɗin, "Eh, mun same ta mai gida." Ɗayan kuma ya ƙarasa ya ja hannuna wanda hakan ya tilasta min tashi babu shiri. Cikin motar suka tura ni da ƙarfin tsiya suka sa ni suka rufe suka ja motar a mugun guje. Muna tafiya na ga ɗayan ya ciro 5 ml na sirinji da ruwan allura a ciki ya kama hannuna ya buga min. A gidan da suka shigar da ni Muna shiga na ga Kawu Taji zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana buga iskar sigari cikin manyan kaya, tsabar keta rigar mutuncin manyan kaya. A gaban shi suka durƙusar da ni suna faɗin, "Mai gida, ga ta nan mun kawo ta." Ci gaba ya yi da zuƙar sigarin shi kai ka ce wani fitaccen mashayi ne. Gaskiya Kawu Tajo duk inda kake neman mutum a fuska ya wuce nan. Mun fi minti 10 kafin ya ɗago kanshi ya ba su umarni da su sake ni. Nan suka sake ni tare da buga fuskata a kan tebur ɗin da ke gaban Kawu Taju wanda ya ɗora ƙafar shi a kai. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.